Magana ta ƙarshe, ana nuna min lokaci ya zan yi magana guda biyu in rufe karatuna. Magana ta farko, a canje-canje da aka samu a ƙasa ta fuskar harkar tsaro. Na san kwanan nan kowa ya san ababen da suka faru kuma suke faruwa. Na san cewa wannan kwanan nan sananne ne a gurin kowa a cikin ku. Tun daga abin da ya shafi shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, da sojan ina da sojan ina, da shugaban koko shugabannin tsaro. An yi canje-canje ko? To, irin wannan, idan an samu irin wannan, kullum abin da mutane ya kamata su dinga yi shine fatan alkhairi. Ga wayanda aka canza aka kawo wasu, a canja wani yana mukami a kawo wani, dama sabon abu ne? Na ba sabon abu ba ne. Shi yasa lokacin da mutum yake kan mukami, tunatarwar da zaka mai shine dama ka ce masa yi amfani da damar da yake da ita kafin damar ta yi mai damar ta kubuce. Kuma in na ce damar, ina nufin yayi abin da 'yan baya za su tuna shi, ba za su manta da shi ba, saboda su waɗannan shugabannin tsaron da suka hau kafin su, duk wanda ya hau da Allah ba su ga hotunan wasu ba sun riƙe gurin kafin su. Ai ganin hoton wani kafin kai dalili ne cewa kai ma za a makale hotonka ka tafi, wani zai zo. To su su yi aiki ma su gama lafiya lau su tafi, wani abu ne da ya kamata su su gode ma Allah. ‘Yan ƙasa kuma abin da ya kamata su yi, su yi addu'a a yanayin da ƙasan nan ake fama da matsalolin tsare a wasu gurare, Allah ya sa canjin da aka yi zama wa ƙasan alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata mu yi fata. Ba ruwanmu da tuhume-tuhumen da wasu ke yi, ai an ce kaza, an ce kaza. Wallahi su suka san wannan, mu ba mu san wannan ba. Mu da abin da muka sani, kujerar da duk kake kai kafin kai wani ne, kuma yanayi na iya zuwa a kawo ba kai ba ne, wani ne. To idan Allah ya ara maka dama, yi ƙoƙari ka taimaki mutane, kai abin da ya kamata da kujerar a sanda kake da dama, don lokacin da wannan damar ba ta, mutane su tuna abin da kai masa na alkhairi bayan baka. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Wannan ofishi da yake riƙe da shi, kafin shi, tunda ake naɗa wanda zai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ba taɓa samun wanda yake yin irin abin da yake yi mana aiki a yanzu. Kuma ku fahimci wani abu, yanzu ranar nan na yi tambaya a wata majalisi, kuma ko yanzu a nan da zan yi tambaya, amsa tambaya yana da wahala. Yanzu wanda yake riƙe da kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa, Sanata Shehu Buba ne daga Bauchi. Lala lokacin da Buhari ya zo a shekara 8 zai tafi, wannan ofishin da mukamin akwai shi a Najeriya ko babu? Lala nan gurin wannan waye zai iya faɗa mana shekara 8 ɗin Buhari waye ya riƙe shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa? Me sunansa? A nan masallacin da Allah waye ya san shi? To me yasa yanzu wanda ke riƙe da mukamin yanzu mutane ke zagi? Sannan me yasa zagin ba a samun kudu da arewa a lokacin da ba arewa kaɗai suke wakilta ba, suna wakiltar din Najeriya ne? To ko yanzu in ka ji soke-soke akan Malam Nuhu Ribadu, ka je ka duba da kyau, zaka ga kafin ka samu ɗan kudu ɗaya ya soki ofishin da aikin, sai ka samu galibin sukan daga arewa ne. So abin da muka sani shine duk yadda Najeriya ta zama har a yanzu yadda take, ta yadda tun daga mafi ƙarancin mukami a ce ciyaman mutum in yi, da wuya ka ga mutum ko yana kai ko ya sauka baka ga ana tuhumarsa da ɗibar kuɗin jama'a ba. To yana cikin shaidar da Malam Nuhu Ribadu yake da ita har yanzu, duk yadda Najeriya ake ganin ta lalace, ka taɓa ganin wani allegation a kansa cewa ga wata jarida ta buga ko ga wani abu ana tuhumar Malam Nuhu Ribadu da wani abu na almundana, ya ɗibi kuɗin al'umma a baya da yanzu da ya aiki a harkar tsaro sama da shekara 45? Ka taɓa gani? Ko yanzu yadda Najeriya take a haka, ba wani a Najeriya da yake da wannan tuhuma a kansa, sai dai kai wata magana. So wannan mutuncin da ya tsare mana, ya tsare yankin nan.
Kuma ya tashi yake aiki dare da rana, kuma mu mun san abin da ake. Wallahi akwai buƙatar al'ummar mu irin waɗannan damammakin mutanen mu ku dinga bin su da addu'a dan su abin da ya dace sanda suke da dama. Ba daidai ba ne a ce kullum mutanen mu sai idan mutum ya tafi sai kuma mu zo sai ana cewa to ai kaga ranar suwa ne, a lokacin da kuma ba damar ba zai iya yin me ba, ba zai iya yin komai ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare shi, ya dafa masa, ya riƙo da hannunsa, ya duk abin da ya dace akan kujeran nan a lokacin da yake da dama, kafin Allah subhanahu wata'ala yadda kuma tsarinsa ne, ko kuwa sai yasa yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Kaga khulafa al-ard inda kake kai ka tafi wani yazo, tsarin Allah ne shi ya tsara, kuma ba wanda ya sai sa Allah ya canja wannan tsarin, dole haka za a ci gaba da tafiya. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar muƙabala. Masussuka, duk wannan guje-gujen da kuka ga yana yi, abinda daga ƙarshe yake gudu shine muƙabala yake gudu kar a yi. Saboda na bincika muƙabalar da muka yi da shi a Ƙibla FM tana nan awa 2 da ‘yan kai, ba zan iya lissafawa, na san amma shekara ya fi 6 da yin muƙabala. Na rantse muku da Allah, tun daga wannan muƙabalar na kiyaye bai sake yin muƙabala da kowa ba. Hatta ɗan uwan shi masu wannan aƙidar ana ce masa Barista Sala a Kano, wanda mun taɓa yin muƙabala da shi a nan Mando. Muƙabala uku muka yi, mun yi a nan masallacin Malam Ibrahim Yunus, mun yi a hayin Ɗanmani, sannan ta ƙarshe wacce muka yi a Mando ita ce wacce muka yi awa 8. Muƙabalar da muka yi da shi. So akwai lokacin da shi Sale ya so su yi muƙabala da shi akan sallah. Tattaunawar tana nan a Ƙibla FM, ya ƙi yadda a yi muƙabalar akan sallah. Saboda su a gurinsu masussuka da ɗan gungu ƙarya suke, ba mabiya ƙur'ani ba ne, mabiya hadisai ne, damfara kawai suke wa mutane. Saboda abin da zai nuna muku haka ne, yanzu dan masallacin fa sai kaga sun yi kiran sallah har da iqama fa saboda renin hankali. Kaga mutum ya zo ya yi ruku'u, ya ce Allahu akbar, ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, na baya su ce rabbana walakal hamdu, kuma dan ya rena hankalin mutane kuma ya ce maka wai bai yadda da komai ba sai Qur'ani. To sai a gurin su sai suka ce to duk ɗan raka'a mushriki ne. Waye ɗan raka'a a gurin su? Su musassaka da ɗan gungu, tunda sun yadda sallah azhar raka'a 4, la'asar 4, magariba 3, isha'i 4, su a gurin su mushrikai ne. Haka suka ɗauka. To yanzu kwanan nan ya zo yana maganar sallar juma'a. Ai yana daga cikin ishkalin duk Qur'ani, Allah kawai abin da yace ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au me dala. Qur'ani akwai inda yace ai sallar juma'a raka'a biyu? Eh, shi annabi dai shi yazo ya koyar cewa sallar azhar raka'a 4, juma'a raka'a nawa? Biyu. In akwai inda Allah ya ce sallar juma'a raka'a biyu ce, tunda ya ce duk tambayar da aka mai kawai a kawo aya a ba da amsa, to wannan aya ba mu buƙatar bayanin shi yayin da bai buƙatar bayanin annabi. Kawai ya ba da aya ya ce ga ayar da Allah ya faɗi sallar juma'a raka'a biyu bas. To cikin maganganun da yi duk wannan zagaye-zagayen da yake, daga lokacin da muka yi waccan muƙabalar na kiyaye bai ƙara yin muƙabala da kowa ba, kuma sannan bai sake zuwa wani platform ya yi wani program ba. In an gayyace shi, in kuka duba irin shafin Sarki Zaki, irin su Qibla FM da ina da ina, lalla yaushe rabon da kuga Masussuka ya bulla kan wani platform ya je program? Yanzu ya koma sai da inda yake karatu sai ya sa ka'idojin da sai dai shi ta shafa da shi da ɗaliban shi. To wannan shine abin da yake gudu kada ya faru. To ga saƙo daga wannan majalisin zuwa ga gwamnan Katsina. Ko da malamai ke kira, ba wai cewa suka yi a kama Masussuka ba a mai kaza, a'a, mun riga mun gama gane cewa muƙabala dai ya hau kan wani platform a yi ta ko a yi ta gaba da gaba ba zai sake yadda ba. Kamar yadda Abdul Jabbar, tun da muka je aka zauna da su Malam Alƙasim Hotoro, Ya tsorata, daga nan ya koma ya ta ihu, bai sake yadda a yi muƙabala da shi ba sai da gwamnati ta shigo. To ba wani abu muke buƙata gwamnatin jihar Katsina ta yi mana ba. Muna buƙatar yadda aka haɗa muƙabala a Kano da Abdul Jabbar da malamai, to haka muke buƙatar gwamnan jihar Katsina. In ko zai yi ba sai gwamnati ta shigo ba, to muna aika mai goron gayyata inda muka fara da shi dama Kibla FM ne, ya dawo a ci gaba. In ko ba zai yi ba, in ya zo an yi, kaga ba ruwan gwamnati, ba sai ta yi ba, ba sai ta shiga ba. In ko ba zai amsa kiran ba, ya zaɓi platform ɗin da yake so a ci gaba da tattaunawa da shi. To a nan ne muke buƙatar gwamnati sai ta shigo dole ta sa shi. Muna da maganganun da yi wanda za a zo a sa shi a yi muƙabala da shi a ba da amsa. Bari in kunna kaɗan daga ciki.
Bukhari da Muslim, wanda mun san cewa Izala da ɗariƙa duka suna koyin a Qur'ani, ga hadisan an kawo, ya kawo ayoyin da suka fassara.
Bari ku je.
To bayan muna kawo hadisan cikin manyan littattafai irin su Bukhari da Muslim, wanda mun san cewa Izala da ɗariƙa duka suna karanta wannan littattafan, sai wasu suke ce a ai ba a kawo cikin
Kun ga asali ya yadda Bukhari da Muslim ba littafi ba ne na 'yan izala kaɗai, littafi ne na 'yan izala dawa da ɗariƙa. Mun gode ma Allah da ta bayyana cewa mu muke kare littattafan yanzu. Bari ku ji.
Ɗariƙa ba, ai Bukhari da Muslim littattafai ne na Ahlus sunna, 'yan izala kenan. Domin kuma mun san Bukhari da Muslim littattafan izala ne da kuma ɗariƙa, duka suna karanta su. Amma sai muka ce to bari mu ɗauko constitution na ita ɗariƙa, shi yasa muka kawo Jawahirul Ma'ani muka karanta. Yau ma ga mu tare da Hayatul Islam. Kadiba Hayatul Islam, idan bugun Hafsu gare ka shafi na 22, in kuma na Warshu gare ka shafi na 18. Wai daga cikin siffofin manzon Allah ne, sai suka ce yana daga cikin siffansa wai azimar ra'as. Ya kawo shi ne a matsayin maf'ulun bihi saboda maganar da ya faru a baya. Shi wai annabi azimar ra'as, mai katon kai.
To Kun ji kalma ta farko da ya zo fassara littafin Hayatul Islam, tare da littafin Hayatul Islam littafi ne na 'yan ɗariƙa, a lokacin da suke faɗar siffofin manzon Allah, wanda kalmar da ya fassara ba haka take ba, sai ya fassara kalman azimar ra'asi cewa annabi mai katon kai ne.
Wasi aljabi.
To shine muka ce ɗayan biyu zai faru: ko dai ya tabbata abin da ya faɗa haka yake, sun ci mutuncin annabi in ya tabbata sun faɗa wa annabi wannan sifa. In ko ba haka ba ne, to masussuka shi ya faɗa wa annabi wannan magana. To akwai buƙatar gwamnati ta shigo, ya zo ya nuna mana a ina ne inda aka rubuta a littafin aka ce annabi mai ƙaton kai. Ɗaya kenan. Bari mu taɓa kalma ta biyu.
Faɗin goshi, anjalal ainai.
Kun ga mai faɗin goshi, ɗaya ke, biyu kenan, eh?
Mai dara-daran ido shine wasu al'ainai ne. Sannan wasu alfami, mai katon baki ne. Mutafarrijil.
Kun ji wasi alfami, mai ƙaton baki. Da Allah, kalman wasi'u ba ana fassara ta ba ne da yalwa? Sai ya fassara wasi alfami, sai ya ce wa annabi mai ƙaton baki. To yadda ya ɗauki wannan littafin na 'yan ɗariƙa, in haka suke nufi abin da suka faɗa wa annabi kenan, to su fito su tabbatar wa da duniya haka annabi yake a gurinsu yadda masussuka ya faɗa. Idan ko ba haka ba ne, kaga ya musuwa. To yadda ya fassara wannan kalmomin ya ce haka ake nufi ga annabi, to haka yake ɗauko hadisan manzon Allah ya musu wannan fassara. To muna da hadisai da ya fassara irin wannan fassara. To muke buƙatar gwamnati ta shigo, sai mu ja hadisin mu ce ka ce wa annabi kaza, kuma hadisi kaza. To wannan hadisin da ka ja, nuna mana inda wannan kalmar take a cikin hadisi, inda mai hadisi ya faɗe ta. Idan an samu, kaga shikenan, ba kes ko? In ku an zo zama an ci ya nuna kalman, sai ya kasa nuna kalman a hadisi, bayan ya ce masu hadisi ne suka faɗawa annabi wannan kalman. Yanzu masu littattafan hadisi ne suka ci mutuncin annabi ko masu suka? To muna buƙatar gwamnatin jihar Katsina lalle Yahaya Masussuka ko ya zaɓi wani platform a hau a ci gaba da muƙabala da shi, ba ruwan gwamnati. Yanzu duniya sai ta ji abin da za a ci gaba da tattauna da shi, kowa ya zama alƙalin kanshi. Ko kuma wallahi akwai buƙatar gwamnati sai ta shigo, sai an mai tsiyan nan.
Wa'annan kalmomin da yake faɗa ya ce a littafi an ce, to sai a zo a zauna da shi sai ya faɗa a littafin inda aka ce. Wannan na ba da misali da littafin 'yan ɗariƙa ne saboda su ji irin abin da su ya faɗa musu, su ya ce ko sun ce ga yadda annabi yake a gurinsu, ko ya tabbata haka annabi yake a gurinku. In haka annabi yake a gurinku, kaga shikenan kuma kun zagi annabi. In ku ba haka annabi yake a gurinku ba, shi ya zo ya faɗa, to kaga shi ya zagi wa. Dalla wannan kalmomin a cewa annabi mai katan baki, annabi mai katan kai, mai katan goshi, dan Allah wa'annan kalmomin ba cin mutunci ba ne ga annabi. To wannan na ba da misali da wa'annan kalmomin, irin wa'annan kalmomin da ya faɗa suna nan, kuma za mu ci gaba da zaƙulo su. Mu wannan shine roƙon da muke wa gwamnatin jihar Katsina. Yawwa, dan su gane cewa ba tsoron shi ake ji ba, kuma ba a gudun a zauna da shi. To ga goron gayyata mun amsa, ko ya fito da zaɓin kanshi ko kuma gwamnati ta shigo cikin BI ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.